فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau 24 ga Jumada akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1439, 12 ga watan March 2018. Muna cikin, alhamdulillah, mun shigo cikin kitabu siyam. A waccan sati mun yi bayanai hukuncin azumi dai farilla ce. Fadar Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A waccan sati inda muka ajiye karatu, a gobe kiyama akwai kofan da ake ce ma Arrayyan, sai masu azumi kaɗai za su shiga wannan ƙofar. Idan sun shige ta sai a kulle, inda baka azumi ba za ka shiga ba. Yau wujubu siyamin Ramadan bi ru'yatil hilal, wajibcin azumin Ramadan da ganin wata, jinjirin wata. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم الشهر فعدوا 30. Daga Aba Huraira, Allah kara masa yadda, ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi azumi don ganinsa, kenan don ganin jinjirin wata, ba don kai ka gani ba, don an gani. Ku ajiye azumi, ku sha ruwa don an gani. Idan gumiya alaikum shar, an ka sha makance ku, giragizai sun ka sha makance sararin sama da ganin wata, ku kididdige lissafi ya zo 30. In Shabani ne ya zo 30, daga Shaban sai Ramadan. In kuma Ramadan ne, ku azumci azumi 30. In ya so Shawwal ya zamo daga 31 ga wata washi gari. Bima ya subutu shahar, da me ake tabbatar da ganin wata? Shi ganin wata, ta ya ake tabbatar da wata ya mutu, an ga watar? Ya subutu shahar Ramadan bi ru'yatil hilal, shi ganin jinjirin wata ke tabbatar da watan Ramadan, ganin jinjirin wata. Walau min wahidin adil, ko da ganin mutum ɗaya adili, ba sai biyu ba, ɗaya kaɗai adili, an san shi da sallah, kulawa da jam'in sallah, a zahiri bai aikata wani ma'asi, to shine adil. Aw ikmali iddati Sha'bani 30 yawma, idan ba gani ba 29, to a kammala lissafin Shaban ya zamo kwana 30. In dai 29 ba gani ba, yanzu ba a jiran sai me, ba a jiran sai an gani, ganin ya wuce, da an kai 30 shi kenan. An Ibn Umara qal: tara annasul hilala, mutane sun yi dubar wata, an fito ana duban jinjirin wata. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu, fa sama wa amara an-nasa bisiyami. Sai na ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, ya manzon Allah, ni kan na gani ni kadai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam washe gari kenan ya ɗau azumi, ya ba da umarnin Bilal ya sanar gobe a ɗauka, sai an ka ɗau azumi. Kenan ganin mutum ɗaya adili, Annabi ya ɗauka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a ɗau. Akwai hadisin da ya zo, wani bakauyen da ya zai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya ga wata jiya, Annabi ya ce mai: "Atashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah?" Qala na'am. Ka shaida ne manzon Allah ne, Allah shine abin bauta? Ya ce eh. Annabi ya ce: "Bilal, tashi ka sanar." Hadisin bai da inganci daga Annabi Muhammadu, da if ne maimakon sa wannan din. Wa in lam yura al-hilal li ghaimi aw nawi, in ba ga wata ba saboda hazo yayi ya mamaye ko ina sararin sama, ko kuma don wani dalili an duba ba gani ba, atimmu iddata shabani 30 yawma. Abinda kawai za a yi, a cika lissafin Shaban ya zo 30. Kowa ya san musulunci ba mu da 31. In kaga an wuce 31, to ba lissafin musulunci ba ne. Daga 30 daidai azumi wata na musulunci ya cika. Washe garin zai zama ɗaya ga watan sabon wata. Li hadisi Abi Hurairah as-sabiq, saboda hadisin Aba Huraira wanda ya gabata. Wurin ɗaukar azumi, mutum biyu adilai ko mutum ɗaya, sunnar Manzon Allah ya yarda. Wa amma Shawwalu fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnain. Amma Shawwal kenan, ajiye azumin Ramadan, nan kuma shari'a sai ta canza, tunda shari'a kake bi, inji Sayyidina Ali, hadisi na Abu Dawud ingantacce: law kana ad-din bir ra'yi la kana asfalul khuffi aula bil masi min ala. Inda addini ra'ayi ne, a gani na, a fahimta ta, to ya ce da in za a shafi takalmi ko in ka sanya safa, da kasan za ka shafa, domin ta kasa ka taka datti. Amma da ya zama na shari'a sabanin hankali, sai aka ce shafi sama. To nan ma shari'a ta zo mana da me? Sabanin hankali. In za a ɗau azumi, mutum ɗaya shi kaɗai ce na gani, adili ne, mai son addini ne, ba san shi da wani wasanni ba, sai a ɗauka mutum ɗaya kada duk duniya masu ɗau. Amma wurin ajiye azumi na Shawwal, sai ni kaɗai, ko da limami ne ya ce ya gani, ba za a ɗauka ba, ba za a ajiye ba. Shine wa amma Shawwal fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnain. An Abdurrahman bin Zaid bin Khattab annahu khataba fi yawm alladhi shaqqa fihi. Shi Abdurrahman dan Zaid dan Khattab yayi hutuba yinin da ake kokanto. Kun san 29 in ba ga wata ba, washe gari ai 30 kenan ko? Kaga 30 nan muna cikin kokanto, in mu ba mu gani ba, wasu fa suna iya gani. Mu duba misali a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an dawo azumi, ana ciki yau 29, 29 a Ramadana, sai aka ajiye. To ba ga watan 29 ba, sai aka ɗau azumin ya zamo 30. Ana cikin azumi 30, ran 30 ba gama ba, kamar dab da la'asar sai ga fatake sun shigo gari, sun zo gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ya manzan Allah, mu kan jiya a hanya mu hango watan, dukkan mun nan mun ga wata. Maimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ku karasa masu azumi mu cika lada, sai ba haka ba. Ya Annabi yayi sallallahu alaihi wasallama? Sai manzon Allah ce kowa ya ajiye azumi, yanzu yanzu nan a sha ruwa. Ku dubi addini, yanzu nan shan ruwa za mu yi, gobe mu fita zuwa idi. Kuma wannan yana da inganci daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine nan yake ce mana an misali mun zo Shaban yau jiya 29, sai mun ka shigo yau 30, kaga ya zama mai ranar shakku. Ba ka da ikon ka ce bari in dawo azumi yau, saboda idan ko da an kuskure ni dai na samu dace, babu. Sai dai misali mai azumi Litini, in abin ya fado yau Litini, Litini kuma ya zamo sakasaki, shi 30 ne, amma an sanar ba ga wata ba, to kai mai yin ranar Litinin da ka saba ka iya ɗaukar azumi.
In ba haka ba, ba a son a ɗauka. To wannan ranar faƙala ya ce in ala inni jalastu ashabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sa'altuhum innahum haddathuni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Na zauna da almajirai sahabbai fiyayyun al'umma waɗanda Allah ya ce da su kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, waɗanda Allah ya ce da su wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kun fi kowane al'umma daraja, daga kanku ne daraja da martaba da kima ya soma, su ne sahaban Annabi Muhammad. Na zamna da su, na musu tambaya, sun bani labari manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa ansiqu laha. Ku yi azumi don ganin wata, ba don kai ka gani ba, in an gani ku ajiye azumi don gani, ku yi layya don ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan giragizai sun sha makance tsakaninku, watan na nan amma waɗannan sun hana ku gani, fa'atimmu 30 yawma, ku cika kwana 30, daga 30 washe gari ku ɗauka. Fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. In an samu shaidu biyu, ba arna ba, arne komin yawansu suka ce mun ga wata, a'a ba da su ake ba. Na ja fahimci arna da yawa a garin suka ce a mu mun gani gaba ɗaya, ko sun kai 50 ne ba ma ɗauka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in shahida shahidani, sai ya kayyade shaidun da me muslimani, sai in sun zamo shaidu biyu musulmai, ku ɗau azumi duk duniya, in wurin ajiya ne ku ajiye. Sai ya zamo ɗauka adilai biyu shaidu biyu, ajiyewa adilai biyu shaidu biyu. Amma ga wani hadisi ya nuna mana an samu mutum ɗaya ya gani an ɗau, amma ajiyewa ba samu mutum ɗaya ya gani an ajiye ba. Wa ana amiri Makkata Alharith bin Hatib, daga gwamnan garin, shine gwamna na garin Makka, yana ba mu labari. Gwamnar ya ce ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa.